Shiga tashin hankali. Bayan tafiyarsa na ɗaura alwala, na yi addu'a. Ce Allah, in dai da Umar a ciki, Allah kakka ɗora min firgici yadda zan sha wuya. Na dogara da Allah, kuma Allah ya amsa ba, ina cikin nutsuwata. Tsakanina da shi zai ban 1,500 gwaki sai ke ce Allah amfana. Tunda yana neman sa gini yake. Ban taɓa ganin sa da wani kuɗi mai yawa ba.
Allahu Akbar, albasa ba ta har ruwa ba. Masu sauraro, tattaunawa kenan takaitacciya da mahaifiyar Umar wanda ya jagoranci kisan kan da aka yi a ƙwaryar jihar Kano, wanda aka kashe mutane ɗaiɗai har guda shida, wanda ya jagoranci kashe wannan ƙanwar mahaifiyar tashi tare da 'ya'yanta guda shida. Al'amari ne dai wanda babu daɗin ji, babu daɗin gani. Sai dai mahaifiyar Umar ɗin ta bayyana irin tashin hankalin da suka shiga, sannan kuma ta bayyana a gaggauta yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Ta yi alwala, ta yi sallah a lokacin da aka fitar da shi, domin ta ce idan har da hannunsa, Allah kai ya sa mata wani firgici, idan kuma ba hannunsa, to Allah ya kuɓutar da shi. Sai gashi a yanzu haka yadda take bayani dai, ta bayyana hankalinta a kwance yake, domin tabbas duk wanda ya kashe to a kashe shi, duk wanda ya aikata ba daidai ba to shi ma aikata masa kwatankwacin abin da ya aikata. To haka shi ma dai mahaifin Umar ɗin a hirar da aka zanta da shi a cikin gidan rediyon Freedom, shi ma dai irin makamancin irin wannan jawabai da mahaifiyar Umar ɗin ta bayyana shi ya bayyana, inda ya ce ya kamata a gaggauta yanke wa Umar ɗin hukunci ba tare da an ɓata lokaci ba. Ya kira ga alƙalai da lauyoyi da kuma gwamnan jihar Kano domin a gaggauta yanke masa hukunci ga daidai da irin aikin da ya ayyana. To wannan iyaye ne dai wanda suka haifi Umar suka fito fili suka bayyana irin wannan jawabai ga al'ummar ƙasa baki ɗaya da ma al'ummar duniya. Duk da dai sun haifi ɗan, amma kuma ba haka suka so ya kasance ba. Al'amarin da ya kai inda ya kai, abin takaicin, abin tur da Allah wadai. Alaƙa ce mai ƙarfi tsakanin Umar da kuma matar da ya kashe, domin ƙanwace ga mahaifinsa, wanda a yanzu haka Allah ya karɓi ranta ta sanadin Umar ɗin, wanda suka yi mata kisan gilla tare da 'ya'yanta ɗaiɗai har guda shida. To al'amari ne dai wanda ya ɗaure wa al'umma kai, al'amari ne dai aka kasa gano dalilan, duk da iyayen Umar ɗin sun bayyana cewar ɗansu Umar ɗin wanda ya jagoranci wannan ta'annaci baya shaye-shaye, baya shan taba, baya shan sigari, baya shan wiwi, babu wani abu da yake sha. Hasali ma dai yana ɗan taimaka musu da ɗari da kwabo, kamar yadda mahaifiyar ta bayyana a cikin wannan faifan bidiyo da muka bayyana muku. To al'amari ne dai wanda ma iya cewa Ubangiji Allah mai kowa mai komai da ka kawo mana sauƙi da mafita da rangwame, ka ba mu 'ya'ya nagari, kamar yadda dai wannan iyaye suka fito suka bayyana. Ku kun san cewar abin ya kai inda ya kai, iyaye su fito su zayyana cewar a kashe ɗansu, su zayyana cewar a gaggauta yanke masa hukunci. To kun san dai ɓacin ran ya kai ɓacin rai, iyaye su iya zayyana irin wannan gaskiya, su iya fitowa hankalin su kwance su faɗi wannan hukunci. Kai dai ka san wannan abin tur abin Allah wadai ne wanda Umar ɗin ya aikata, wanda duniya ba za ta taɓa mancewa da shi ba, domin tabbas iyaye ne na gari ga alamu kamar yadda al'amarin ya bayyana. Saɓanin wasu iyayen za su iya tsayawa su kafe kafiya ta dagiya da nuna cewar su ɗansu ba shi da laifi, ƙazafi ne ake masa ko kuma wani abu dai makamancin haka. Amma yanzu haka an wayi gari iyayen Umar sun bayyana wannan bayanai kamar yadda aka bayyana a shafukan sada zumunta.
To muna fata Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki da mafita da rangwame akan wannan al'amari da yake kaiwa yake komowa a faɗin ƙasa, a faɗin arewacin Najeriya. Rashin tsaro da rashin taɓarɓarewar aikin yi da rashin ilimi da rashin inganta makarantu da dukkan wasu abubuwa da za su jawo al'umma su nutsu su killatu guri guda. To Allah ka kawo mana ɗauki a cikin taɓarɓarewarsa ko ma me. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Masu sauraro, jawabai ne dai da fefayen bidiyo suke ta yawo tun daga shekaran jiya har zuwa yau akan wannan al'amari na kisan kai da aka yi ba gaira ba sabab, mutane guda shida, kuma ɗan uwa ne wanda ya wannan kisa. Kai, wannan abu yaya yake? Za mu ci gaba da bincikawa domin tabbatar da yadda al'amarin yake, domin tabbas akwai lauje cikin naɗi. Babu rami, babu abin da zai kawo rami a cikin wannan lamari. Shin me suka yi masa? Shin me ya faru? To Allahu alam dai, amma dai wannan batu ne na family issue, batu ne na 'yan uwantaka. Amma dai ma ji magani kuma ma ci gaba da bincikawa domin sake duba na tsanaki akan wannan al'amari. Muna fata Allah Ubangiji ya shiga cikin lamarin dukkan masu taimakon addininsa, ya kuma taimako dukkan waɗanda suka tsaya tsayin daka don ganin an yanke waɗannan 'yan ta'adda hukunci, ya kuma taimaki duk waɗanda suke da ruwa da tsaki wajen ganin an yi daidai a cikin wannan hukunci. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka rusa kafirci da kafirci, ka kuma kawo mana agaji da ɗaukinka a cikin dukkan wani mawuyacin hali da al'umma ke ciki. Ka ji kan iyalan Haruna Ibrahim, ka ji kan iyalan Haruna Bashir, ka gafarta musu, ka sa Aljannatul Firdaus ce makomarsu, ka kuma saka musu da mafificin alkhairi na gidan Aljannatul Firdaus. Masu sauraro, da wannan dai za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta.